Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaba da karanta labarin Zarar Bunu wanda Fatima Umar Kas ta rubuta. Yau za mu tashi a shafi na 6. Haka rayuwa ta ci gaba da miƙawa. Kwatsam a wata rana na yi gamo da katar. Ubangiji ya jefa mini sanyin idaniyata, wato Fatima, lokacin da suka zo neman wata atamfa da za su yi anko ɗinta kuma suka samu. Farin cikin su sai ya kasa ɓoyuwa, domin dai sun zagaye kasuwar Kwarin ba su samu ba sai a wurina. Kallo ɗaya na mata ta tafi da ni, kamar yadda ƙyallin zinari yake ɗauke imanin mai kallonsa. Haka ni ma fuskar tata ta tafi da nawa imanin, sai dai na yi nauyin baki na kasa tambayar ko da sunanta ne. Ban san na yi wauta ba sai da na je bacci tunaninta ya kasa bari na na rintsa, da na rufe idanuwana ita nake gani. Wasa-wasa tunaninta ya hana ni sakat har tsawon kwana 3. Cikin hukuncin Ubangiji sai gashi ta rako wasu sayan atamfar, har tana cewa da ƙyar ta gano shagon. Rabo raɓaɓɓe, tsuntsu daga sama gasasshe, zuciyata ta biya wannan azancin a lokacin. Ban yi ƙasa a gwiwa ba kuwa na yi amfani da wannan damar na karɓi lambarta na saka mata tawa. Na yi mata na babba da yaro da cewar idan ta kuma manta shagon sai ta kira ni a waya. Ya mai jikin? Ya mai jikin? Da na ji ana ce mini ya maido da ni duniyar tunanin da na tafi. Na amsa musu da sauƙi alamar Bahaushe. Sai lokacin na tuna da abin da ya kawo ni, na gyara zamana. Na koro mata bayani duk da ta sani dama. Daga nan na kuma neman ƙarin bayani game da ruwan da zan je. Bayan ta mini kwatancensa, daga ƙarshe ta saka a raka ni na gano ruwan idan na gama hutawa. Tafiya ce mai ɗan nisa domin a can bayan gari ruwan yake. Gurin duhuwa ce, babu komai sai bishiyoyi da kuma kukan tsuntsaye. Akwai ni'ima mai daɗi a gurin. Na ƙurawa ruwan ido ina karantar yanayin girmansa. Gashi garai shi ya kuma bani sha'awa game da shiga ruwan. Daga nan kuma muka koma gida da zummar sai washe gari zan koma domin yin abin da ya kai ni. Hakan ce ta kasance washe gari muka koma bakin ruwan. Na sassaƙa kayan kamar yadda a daren washe garin na dinga maimaita kallon bidiyon, hakan na yi yadda na gansu, sannan na yi sufa na afka ruwan. Ga mamaki na sai na ji ruwan ke sarrafa ni, iyon da nake yi baya yi, ruwan shi ke ja na. Cikin sauri na fara yawo sama, fancal-fancal na fara ina kokawa da numfashina, jin yana barazanar barin gangar jikina. Na fara neman ɗauki amma ina, sai na ji na ci gaba da yin ƙasa. Salati na saki da ƙarfi cike da sarewa lokacin da na ji ina ci gaba da nutsawa ƙasa. Daga nan ban kuma sanin me ya faru ba, sai farkawa na yi na ganni ana yi mini fifita. Ƙoƙarin miƙewa na yi zaune na fara yi, sai dai na ji sam babu ƙarfin jikina. "Sannu da sannunka, ka farka?" Kunnuwana suka jiyo mini muryar Inno ta faɗa. Daga nan na ji an ci gaba da jero mini ayoyin sannu kamar masu jan carbi. Kaina kawai nake gyaɗawa sannan na yi shiru ina son tuno abin da ya faru. Lokaci guda ƙwaƙwalwata ta tariyo mini abin da ya faru. Alhamdulillah ya farka, amma dai an zauna an auna arziki. Yaron da ya raka ni gaɓar kogin ke magana yana tsaye a gefe. Shiru na yi jin yana ci gaba da faɗin nutsewar da ya yi can ƙasa, wa zai zaci za a fito da shi da rai? Yadda aka ɗauko shi a sanƙame, ya sha ruwa ya yi tatil, jikinsa ya yi ƙato. Gaskiya Ubangiji ya nufa da sauran kwanansa a gaba kawai. Allah ya kiyaye gaba. Amin dai. Ai an yi ta barka da wannan zuwan nasa, ya kafa tarihi, musamman Hauwa'u ba za ta taɓa mancewa ba. Ni dai ina jin su uffam ban ce musu ba sakamakon bakina da ya mini nauyi. Gefe guda kuma hamdala nake ta yi cikin zuciyata da na kasance a raye. Babban abin da ya ɗaure mini kai da na ji wai kwana na 3 kenan ban san inda kaina yake ba. Wasa-wasa sai da na yi kwana 7 sannan na ji na dawo garau, na warke kamar ma na fi da ƙarfi. Kuma ko kaɗan burina bai samu tangarɗa ba, yana nan daram a raina, domin na rantse ko ana ha maza ha mata sai na samo maganin nan. Sai daga baya da na kuma bibiyar bidiyon mai motsin nan na lura abin shaƙar numfashin ne ban saka shi ya zauna sosai ba. Ko da na kuma tuntuɓar Dr. Umar sai ya kuma faɗa mini yadda zan saka shi. Yau kuwa da niyyar komawa ruwan na tashi, sai dai na ƙi bari kowa a gidan ya fahimta balle na faɗa musu shirina.
Domin na ga take-taken Inno ba za ta bar na kuma zuwa ko da bakin ruwan ba ne. A cewar ta hanyar lafiya a bita da shekara, yadda na zo a guda na koma a guda, domin ta gama mana shirin tafiya nan da kwana 2. Ta inda na ji daɗi ba ta faɗa wa Ummana abin da ya faru ba. Na san da kanta za ta zo ta saka ni gaba ta tafi da ni, kuma ba za ta bar ni na kuma dawowa garin da nan ba ko da wasa. Tun da duƙu-duƙu na je na ɗauko kayan a ɗakin Inno ba tare da ta sani ba, na kai su kangon gidan na ajiye. Ina idar da sallah kuwa na fito na koma na kwashi kayan na nufi bayan gari. Lokacin da na isa gari ya fara wayewa, a nan na tsaya na sassaƙa komai a natse na ya zauna jikina, sannan na yi addu'o'i bayan wadda na yi a daren ranar, kana na saka ƙafata a cikin ruwan, bakina ɗauke da bismillah. A hankali na fara iyo ina ci gaba da addu'a har na fara nutsawa. Wannan karan sai na ji babu wata matsala, tamkar ba a cikin ruwa nake ba. Numfashina na fita daidai, ruwan bakina kawai nake ta aikin zubowa. Wasa-wasa tafiya ta miƙa, ban samu abin da nake nema ba. Ganin na yi zurfi cikin ruwan ya sanya fargaba fara shiga ta. Na fara tunanin yanzu wajen fitowa fa ya zan yi. Sai dai na yi saurin fatattakar fargabar tuna cewa akwai Allah, kuma tunda na dogara da shi ai ya isar mini, don shigowar ma shi ya bani iko, tunda ji na nake kamar a iska nake tafiya. Ga bakina da bai bar ambatonsa ba daidai da sakan guda. Sai da na ƙara nutsawa cikin ikon Allah na dangana da inda nake harin. Ban sha wahalar gane ganyen ba duk da akwai masu kamanceceniya da shi. A zuciyata na fara jera hamdala, sannan na ciro sosai da yawa, kana na fara yowa sama domin na fito. Ina ta cin karo da wasu ƙananan halittun ruwan, amma kasancewar ba ta su nake ba, ban bi ta kansu ba. Burina kawai na ganni na shaƙi iskar waje. Cikin hukuncin Ubangiji sai gani na kawo gaɓar kogin. A hankali na fito, sannan na ɗora ganyen kan kayan da na cire bayan na gama jujjuya shi a hannuna. Kayan jikin nawa na hau ciccirewa. Bayan na gama na sauke wata wawuyar ajiyar zuciya kafin na mayar da kayana. Ashe dai haka ruwan ke da mugun zurfi nake ganin shi a haka. Kayan da na cire da ganyen na ɗauka na nufi cikin gari, zuciyata fari ƙar tamkar farar takarda. Da sallama na shiga gidan, bakina washe kamar gonar auduga, sai kuma na yi turus ganin su tsaye cirko-cirko kamar zakarun da ke faɗa. Gaba ɗaya suka yo gurina yu kamar ƙudajen da suka hango ɗanyen nama. Suna jera mini ayoyin tambayoyinsu daga ina nake, ina na je, dama bana gida, na tafi, na fita, ba su san na fita ba. Da na rasa wa zan bawa amsa, sai kawai na zagaye su na nufi ɗakin da aka sauke ni na ajiye kayan hannuna. Wai Yusufa, kana jin mu ka share mu, ka san irin tashin hankalin da ka jefa ni kuwa? Kawai a waye gari ba a ganka ba, kuma duk gidajen 'yan uwan nan an je babu kai, sai yanzu a ga ka dawo. Na san dai dama ba za ka tafi gida ba, baka mana sallama ba, tunda ba wani abu aka maka ba. Ni fa Inno babu inda na je, abin da ya kawo ni garin nan na je na aiwatar na dawo. Na faɗa kai na tsaye, sai kuwa ta yi salati ta sanar da Ubangiji kafin ta ce, kar dai ka ce mini ruwan ka koma. To ai ya wuce wai ma, tun daga tsiron nan na samu. Na ce ina ɗago mata shi don ta gani. Gaba ɗaya ta hangama baki da hanci ta kasa magana. Yayin da ni kuwa na zagaye ta na nufi bayi don yin wanka bayan na ɗebi ruwa. Ina jiyo su daga banɗakin suna ta surutai ana mayar da yadda aka yi bayan na ƙara musu bayanin daga inda nake, har maƙota na ta shigowa wai taya ni murnar sun ji an ce an ganni. Ni abin ma dariya ya bani, sai ka ce wani ƙaramin yaron da ya ɓace. Ina fitowa kuwa na tarwatsa ɗan ƙaramin taron da suka haɗa, na ce kowa ya kama gabansa, ni dama ba ɓata na yi ba, ga inda na je. Kuma tunda ga ni garau na dawo, to me ya rage kuma? Na sanar musu ni yanzu zan tafi ma. Nan kuma Inno ta hau lallaɓa ni. Na bari har jibin, amma na kafe tafiya zan yi tunda na gama, me zan jira kuma? Su sa taho jibin, saboda kwanakin da na ɗauka ma tuni sun wuce. Na ce ba zan fi kwana 3 ba, sai ga ni yanzu har kwana 8. Ganin har na fito da jaka dole ta hau shiri bayan ta saka Baba Larai, matar wan babana, ita ma ta shirya. Gudu-gudu sauri-sauri suka kammala shiryawa ganin ina ta azalzalar su. Sannan aka yi sallama da 'yan gida muka fito da 'yan rakiyar mu har tasha. Sai da suka ga tashin motar mu sannan suka koma suna ɗaga mana hannu. Nan muka hau.
Muka ɗau hanyar Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Sai lokacin Umma na ta faɗo mini a rai, har na ji na ƙagu na je na yi tozali da ita. Duk da muna waya, amma ɗokin ganinta nake yi sosai kamar na yi shekara ban ganta ba. Masu iya magana na cewa idan da biyan buƙata, rai ba a bakin komai yake ba. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai in ce da ku mu kasance a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan.